Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na muhawara. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, mu kirawo muhimman mutane su yi fashin baki, su yi sharhi, kuma su fafata, su yi muhawara kamar yadda aka yi jiya kowa ya gani. Kamar jiya, yau ma ina tare da shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria, haka zalika shugaban ƙungiyar damben gargajiya ta jihar Sokoto, kuma ambasadan zaman lahiya na Afirka, kuma masani akan harkokin damben gargajiya na ƙasa da ƙasa, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal. Ranka daɗe, mana maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Wannan ka faɗi gaskiya, ina ma kowa fata alheri.
To haka zalika a gehe na hagu ina tare da Shamsu Shagon Hassan ni ga tsohon ɗan dambe da bai daɗe da yana yi ba, kuma ya yi ritaya ya koma sharhi akan harkokin damben gargajiya. Hazu ne maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, kuma yana wa kowa fatan alkhairi.
To an ce kin alkawari cikawa, kamar yadda mun kai alkawari jiya a tattaunawa mu cewa idan mun zo za mu faɗi sakamakon muhawarar jiya, wane ne Allah ya ba nasara. To cikin kashi 100 na ƙuri'un da an ka jeho, to Ahmad Muhammad Tambuwal ya samu kashi 80 da kusan ɗigo 5, inda Shamsu yake da ɗigo 1 da 'yan kai, wanda ke nuna cewa tazarar babba ce. Amma wannan abin da 'yan kallo sun ka abin nan, dama mun ce ku za ku alƙalanci, kuma nan ba alƙalanci za mu yi ba, ko yanzu mun ka kare ku za ku alƙalanci. A ranka daɗe, jiya kamar yadda mun kai magana za mu tashi akan wata muhimmiyar gaba, cewa har kana wata magana, amma zan barka ka maimaita ta da kanka. A Najeriya kaf, wani ɗan dambe ne a babu kamata?
Jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai ina godiya da confidence ɗin da kun kai da ina da, kuma na yarda da cewa kun san abin da muka faɗi, kuma bisa ga adalci.
Gaskiya ne.
Na yi mai mugun kayi. Ta yanzu shi wanga ba abokin gardama ta ba ne, na baka dama ka koma kama. To na biyu, dangane da magana cewa wane ɗan dambe ne ya kowa zama ɗan dambe a Najeriya. To ni ala kulli halin, bisa ga maudu'in ka na jiya da kuma irin gabatarwa da kai jiya, cewa ni ina mu'amala da 'yan dambe.
Gaskiya ne.
Ni na san weakness, na san strength ɗin 'yan dambe.
Wannan gaskiya ne.
To wannan magana da nake faɗi, kamar yadda ni faɗa muku, muna analysis ne. Ba muna cin zarafin wani ba ne.
Kuma ba bangaranci na
bangaranci, don ni ban da ɓangare.
Gaskiya ne.
Ni duk su ukun ga kowa na wani.
Gaskiya ne.
Kowa san ne, su 'yan dambe sun san haka. 'Yan kallon ma sun san haka, sai dai in mutum kawai ya ga damar shi wata abin da ya gada.
Wannan gaskiya ne.
To tsakanina da Allah, bisa ga magana ta gaskiya ni nake faɗi. Tun Najeriya babu ɗan dambe wanda ya kai Garkuwan Cindo.
To, akwai criteria da ake judging cewa ɗan dambe babu kamata. Ka san su, kuma na san ka san abubuwan da sai mutum ya haɗa su ake cewa babu kamata.
Gaskiya ne.
Ba da hujjojin ka daki daki. Sannan a tsarin mu na yau, in kana magana ko in bai cewa kai ma in ya zo nashi, ka bar shi, ka bashi dama ya faɗi.
To magana dokokin za mu yi criteria ko magana qualities?
Qualities ne, ai su ne criteria.
To na ɗaya na aza shi qualities na Garkuwan Cindo.
Eh, ai su za su nuna cewa shi din shine best.
shi ɗan dambe Kamar ɗan ƙwallo ne. Garkuwan Cindo complete ɗan dambe ne. Hujjata ta ɗaya, one of the criteria da zaka gane ɗan dambe shine bai da tsoro. Duk wanda wannan yaron zai dambe da shi, in ya ga takin dambe ne, ya san irin damben da zai mishi. Sannan cikin kashi 10 ko kisa 10 ko dambe 10 da Garkuwan Cindo ka yi bai yanzu har wancan lokaci, cikin kisa 10 za ka iske shi ya yi bakwai in za a yi mai. Sannan abin da ɗan dambe ko mai quality n dambe gani, mai gidan dambe da 'yan kallon dambe, in yanzu zan ɗauki waya, na tabbatar da yanzu kila yana Ogere ko yana Benin, maybe ko yana Kano ko yana Abuja. Idan zan ɗauki waya in ce mai Garkuwan Cindo ce, in ce ga damben kuɗi na sa maka na ₦250,000, za ka ce da ni da duk wanda ni ce mai za ka yi, za ka ji ce ba damuwa, na ci kuɗi. To confidence is one of the quality na mutum ga komi zai. Sannan duk wanda ka denying, ka duba Garkuwan Cindo, ya yi dambe da su Ebola, ya yi dambe da su Bahagon 'Yan Sanda, su Sanin Kurna, Su Abu wanga dogon wanga na babu dai, su Ɗan Aliyu Zaki, su Mustapha, su a kowa. Garkuwan Cindo wanda dukka tashi shekara 10 da na wuce, Garkuwa ya dambe da shi. Yanzu kuma duk waɗanda da yake dambe da su babu su, kowa ya ritaya ko bai iya ko lokaci ya ci mai. An ka dawo nan wanga ƙarni, duk yaron da ka lokaci, Autan Mamman ne, Alasa ne, Ramadan ne, kowane ne, babu wanda Garkuwan Cindo bai dambe da shi. Kuma in yayi dambe da shi zaka ga ɗan dambe, kuma ka san an yi dambe.
Wannan gaskiya.
Kuma in har ya kashe Garkuwa, to Garkuwa ya rama.
Gaskiya.
So wannan quality kusan nan baya faɗa. Baya faɗa. Ko buge Garkuwa an kan iya tashi dariya yake. In ka ɓaci Garkuwa, dariya shi ke. Shi dai abin da ya ɗauka, abin da ya kawo shi. Kuma ka duba da yau, idan an ce Garkuwa zai dambe yau, in ya hito ya tsaya, za ka ga bai magana da kowa, bai sauraron ɗan kallo ya bashi magani. Ɗan kallo bai ce ma Garkuwa kakkai. Garkuwa believe in his mind, zan iya to zan yi, kuma zan yi. Sannan Garkuwa bai taho maka da kayan dambe, bai da laya, bai da karhu, bai da zare, bai da jikka. Yana iya shiga Guruma ɗaya an shi zaren yaro ya naɗe. Yana shiga Arewa ko da su da dambe, in ya ga zare ya ansa. Yana shiga cikin Kudawa ya anshi zaren su ya naɗe ya dambe. Kuma kowa ga takin Garkuwa, duk inda Garkuwa ya dambe duniya sai an ga ana son a sake shi, don ya iya da kuma kowa zai.
Gaskiya.
So waɗannan suna a qualities ɗin da nika gani ya yi possessing, wanda ni har yanzu ban ga mai irinsu ba.
To. Shamsu Shagon Niga, ka yarda da shi?
A ina. To, ni a wannan karon ni har mutum biyu zan ɗauko mai ma. Na farko zan ɗauko mai Ali Kanan Bello. Na biyu kuma zan ɗauko mai Ai Kullum.
Miya hujja ka ce?
Bayanin da ya yi na cewa a duk ya sa duk aka sa dambe aka kira mu Garkuwar Cindo zai zo, ban yi gaddama ba gaskiya. Haka zalika shi kanshi Ai Kullum haka yake, ko kuma shi ma Ali Kanan Bello haka yake.
To.
Duk waɗanda ake magana Garkuwar Cindo ya dambe da su shekara 10 da na wuce, abokan dambe, shi ma Ali Kanan Bello babu wanda bai dambe da shi ba. Sannan kuma da mai gida ya zo ya ce kamar irin lokacin nan da kowa aka sa shi dambe yana yi, ya jero waɗanda ya dambe da su da yawa. To amma ni inda zan abin nan ɗin mai gida, da farko dai Ali Kanan Bello shi ne ɗan wasan da alal aƙalla ya yi ma in ɓangaren da yake buga ma, ya ci sarauta ta dambe so uku, wanda bayan shi babu wanda ya taɓa cin sarautar dambe uku. Shi shi kaɗai ne. Matasan da idan za ka zo nan Jamus, matasan da kake magana yau, idan aka yi magana za ka kawo Alasan ciki, za ka kawo Junior Ramadan ciki, za ka kawo Ai Kullum ciki, wayanda ke nan yanzu gaba ɗaya babu wanda Garkuwar Cindo ya bige a cikinsu. Na yadda yana zuwa ya yi damben da su, amma dai babu wanda ya bige a cikinsu. Amma Ali Kanan Bello, Ali Kanan Bello duk wani matashi wanda ke dambe da shi, bari in baka misalin waɗanda dai suka yi. Kamar misali Dogon Dogo yana ciki da kuma Dogon Bahagon Zayyanu. Babu wanda Ali bai bige a cikinsu ba. Amma lalle lalle idan ka ɗauko tsarar Dogon Dogo yanzu, ko ka so ko ba ka so, zaka ce Alasan, Junior Ramadan da su Ai Kullum. Babu wanda Garkuwa ya bige. Ai Kullum ya bige a Garkuwar Cindo cikin wannan filin. Ya ba shi fansa Steel Kano. Bai rama ba. Ai Kullum, don in na faɗa ina son shi ya kawo min waɗanda shi ma Garkuwar Cindo ya buga yanzu. Ai Kullum ya bige Dogon Dogo. Ai Kullum
Magana Ai Kullum muke kai kaji kana da Ka koma kana muna hauka.
Kayi magana Ka kare da Ali.
Ka ɗauko mutum guda, a'a.
To tsaya, bari in ci gaba da Ali.
Ni ruwanka da Ai Kullum.
Bari shi kare.
A'a, to ya na muna da
Tsaya, tsaya,
Ai ga ka'idan mu in yana magana ba kai.
Ni ma A'a, kashi A'a, jama'a, maudu'i muka A'a, maudu'i muka
Kai ma in kana yi ba yi. Shi ya ka'idar da Kai ni ne moderator, ka bari yi mai magana.
Cewa ne Babu matsala, bari in je da mutum ɗaya.
Bari yi mai magana, ni ne moderator.
Bari in je da mutum Bari mu je da Ali.
Bello, ka magana kuma ka koma Ai Kullum.
Eh, in ka gama da Ali, in magana Ai Kullum din
Sai ita sai mu yi.
Yau wato Ali na gaya ma ya ci sarautar dambe uku. Ali, duk wani matashi wanda da ya dambe da Ali yanzu na Gurmaɗa babu wanda bai bige ba. Tun daga kan Garkuwar Cindo, Dogon Kyallo, Dogon Mai Takwasara da duk wa'yan daidai gwargwado.
Ya ci sarautar dambe kuma ka san da na gaya ma. Sannan kuma, na'am.
Baba, bari Ai ba YouTube na.
A'a. Ai bai yi dambe.
YouTube ne ake.
Ali Kanin Bello bai yi dambe da Bahagon Mai Takwasara ba.
Shin yanzu ka tsare?
A'a, ban kare ba.
Can ba shi.
Ban kare ba.
To da Allah kai sauri, wannan ba go to your point.
Na ce ya bige kowa a cikin su.
To jama'a, ina da magana.
Wa'annan.
To ina da magana.
Amma Garkuwar Cindo idan za ka ɗau Mai gida bai kare.
To ina magana. Tsaya mana.
Bari ya sauka ga ukun gada ya kusa yi magana, bari ya yi da sauka sai ka yi naka complete.
Ina da magana. Ah, to.
Waɗi kace bai buge Junior ba.
Na'am.
Bai buge Alasan ba.
Sosai.
Bai buge Ayi Kullum ba.
Sosai. Sannan kuma kowa ya ga damben shi da Junior Ramadan Kano. Shi Garkuwar Cindo.
Wai yanzu shin
Yadda Junior Ramadan
Ba sharhi za ka yi ba.
Ni ba sharhi nake yi ba.
yadda Junior Ramadan ya wa garkuwa, ba a taɓa samun ɗan damben Gurmaɗa a yanzu matashi irin tsare-tsare su wanda ya zo ya yi ma
Kana ta min kwashe-kwashe.
Ali Kanin Bello.
Ali Kanin Bello haka, saboda sai da garkuwa ne ya raba da kanshi kowa na gani.
Ci gaba.
To jama'a, ni daga yau na yi alƙawari ba zan sake hira da Shamsu.
Miya hujjarka?
Saboda Shamsu bai ma gane ni na muke bisa.
Cewa kai ɗan damben da babu kamata yi.
Shi yanzu bari in baka misali.
Na'am.
Ai na faɗa maka, ba ce maka ni ya buge ba. Ban son in faɗa ma waye Ali Kanin Bello. Don kai yanzu ka san Ali. Kuma Ali bai ci sarauta uku ba. Go and tell anybody bai ci sarauta uku.
A'a, sarauta uku ya ci.
To bai ci ba, sai ka faɗa min sanda ya ci su. Ka final ya ɗaya kenan.
Ban son abin ya koma ka faɗi ya faɗi.
Eh, na biyu kenan.
bari in ya sauka sai ka faɗa mai.
Sannan kahin Ali ya ci dambe sarauta uku, sai da Garkuwar shekara 9 ya ci su. Kahin Ali. Amma ni ba shi nake magana. Na gaya maka tun jiya. Achievement daban, quality daban. Cristiano Ronaldo ko Messi. Messi ya anshi world footballer guda bakwai ko shida. Amma Argentina komi bata taɓa ci Copa America, bata ci World Cup ba. So does not mean wai don wani ya buge wani wai ba shi ne zama qualitative ba. Cristiano Ronaldo har yanzu ba su ci World Cup ba. Last da kan ma ya ci Euro. Amma ya anshi world footballer guda biyar. Just on the performance na ƙasa da performance ne na club side. Buge ɗan dambe shi hwaɗi. Ba a ci Messi ba, kuka nawa Messi ya gaban mutane? Kuka nawa Ronaldo ya gaban mutane? To does not mean cewa ba su iya ƙwallo ba. Don Argentina ba ci World Cup ba, ko don Argentina ba ci Copa America ba. Ni ba shi an magana ta ba. Ni in ɗan dambe za ka ɗauko mini, ni na faɗi quality. Kuma I'm sorry to tell you, a yi kullum bai ko kai ɗan dambe rating ba.
Kakka mai dokin da ka
A'a, wai na ga kana da confidence gare shi.
Ka kare da
Eh, a yi kullum wanya ne gare shi in dambe shekara ɗaya ne.
shi ma tun da
Ko wata 6 ma a yi kullum bai ba da dambe. So in ma mun da shi har Junior Ramadan ɗin. Ba ko kamata kana magana achievement na yanzu ba. Don yanzu Umaru dambe yake yi. Umaru ɗan dambe ne wanda aka magana ta. To duk wanda a gidan ga wanda aka kawo Umaru ya halaka. Sai da Umaru ya kisa tara ba a mai guda ba. Ni ba shi nika so ba, muna magana akan quality.
Ba ni.
Shin waɗanga abubuwan da ni faɗi akan Garkuwan Cindo, wane ɗan dambe na adda su?
Ciyaman ya kada kai fushi, kada fushi.
To ina cewa ka ban in magana da nake mana.
Ka ce Ali Kanin Bello sai da Dogo Mai Takwasara ma Ali Kanin Bello kisa 8-0.
Ka riƙe microphone Duk ɗan damben za a ma kisa, Yawa, duk sun riga a kashe Ali Kanin Bello.
Sai da Garkuwan Cindo.
Duk ɗan damben da za a bige can inda an ka wuce, ya dawo daga baya zo ya rama. Ka tabbatar da cewa duk quality yana da shi.
Shi ho kisa, ni ban so mu ɗauki kisa priority na ɗan dambe. Don ga shi garkuwa Ya ka ji, a'a.
Ya buge kuma.
Assalamu
Yanzu ba ga gashi shekaran yanzu
Ya buge kuma.
Bari in tuna muku wani abu ku duka.
latest Latest waye wa a gaba ga kisa yanzu, latest one?
Ku yi haƙuri, zan tuna muku Zan tuna muku da wani abu da ya faru jiya.
Garko bai buge Ali ba shekaran jiya. To sai ka ce mi. Kuma sarautar da ɗaya mana, sarautar da Ali Kanin Bello ya ci a Kano, da wa na ya dambe ya ci ta?
Cikin ni tambaye ku, ya haƙuri, bari in tuna muku wani abu.
Suwa na yan damben da Ali ya ci sarauta gare su a Kano?
Ina son in kawo muku Ina so in ka kar you are free kai magana da duk ya kamata kai in dai ba abin da
Ban son in yi magana. Mu abin da ya kawo mu yau.
Sani ba kai Aminu,
Bari in magana, ku bari in magana. Jiya cikin qualities da kuka kawo na ɗan dambe, cikar ɗan dambe ya zama cikakken jarumi. To kun kawo magana cewa wani har tuna muku nace mai yin kisa kuma da ya daɗe bai faɗi ba, kun ka ce kun yarda da su ciki. So in Shamsu ya kawo magana kisa, kada ka ga laihin shi saboda tun jiya ka an yi ittifaki ka yarda da ita.
Yanzu shin Da Shamsu ya to haɗi, ya ɗauko Ayi Kullum, ya ɗauko Ali, ya ɗauko Junior Ramadan. Shin mu abin da ni mutum guda ne ce cewa an kai ba wai ɓangaranci aka magana ba.
Wannan misali ne.
Shi misali ya bayar in kana saurare ne.
Cewa mi ni na yanzu ya ana maganar dambe.
Cewa ga waɗanda To bari in dawo.
Sun kawo ma Garkuwar
Yanzu ya ana maganar dambe.
To Bari in aza ku kan hanyar da To.
Har a Shamsu kaka magana Garkuwa da Ali ga dambe.
To yanzu dai kowa ya Yanzu hukunci a bashi ga 'yan kallo.
Saboda Allah jama'a.
On current form.
Ban gama ba, ban gama ba, ban gama ba, ban gama ba.
To ni kashe mai san ba in magana
Mi magana ka?
Yau Idan aka zo nan cikin filin aka tada Ali Kanin Bello, je mai gida da kai ne yawa, idan aka tada
ka zai zan tashi.
Garkuwa.
Garkuwar Cindo, Ba su da iyaka za su to kama shi.
Yana da abokan dambe da yawa.
Amma Ali yau idan aka tada shi, idan ba kila irin Dogon Dogo yana nan ba shi, bari in gama, ba mai iya zuwa ya kama shi.
This is what I told you. Shin da Musa da Ali wa awa?
Kayya.
Da Musa da Ali wa awa?
Musa kewa.
To amma Ali yaro ne, yana da ƙarfi, yana da girman da shi ka riƙe mutum ya buge shi. Ai in ka lura ba Ali ko dambe bai ɗauke mai kyau bai. Ali ai in ana maganar dambe, kai dai Allah ya sa abinci ne cikin dambe. Amma babu maganar dambe ga Ali. Shi na dai da abinci.
Yanzu kai kayi ka sauka tun ɗazu.
Ai, ka gane A'a.
Duk ni ɗauko magana ba ka bari in yi ta.
Ina so in haɗa maka shi Garkuwa ai.
A'a, ni a bari ba ma magana da kake yi ba ma ita ce zan yi ba.
To ka a'a haka ta kai.
Ba ita ce nake so, akwai inda nake so in kai ne ai.
To yi. Yi to.
Ba kowa ke iya zuwa ya kama Ali Kanin Bello ba.
To saboda ni.
A'a.
Sau min dalili.
La ilaha illallah.
Ba debate muke yi ba. Ba mu dalili.
A'a, bari in sauka sai ka hau ka warware mana.
A'a, ni addali ai shine muka ce, mi muka ce analysis. Me yasa kowa bai iya kama A'a.
Ka diba kashin da na sha jiya shiru nake ba.
Ai analysis ɗin da muka yi.
Ana
Ba ni ansa.
Baba, ni na yi musu ka'ida ni ce in wanga na magana wanga bai.
Ba- Amin, don Allah ɗaya. Bari in kammala, bari in kammala.
Zan ɗebe abin da in Ni abin da nace Ba hushi ni ba.
A'a, bai kamata kai hushi ba. Bai kamata kai hushi ba, ciyama.
Ni ba ma Ba ma akan
Ba hushi ni ba. Idan muna analysis an ka ce menene dalilin da aka kama Garkuwa?
magana ba ma ni. Ba ma shi zan magana Inda a ce ka sani da wallahi tallahi jira na za ka yi kawace ni dai.
Da abin ya koma haka, bari bari aza ku inda za ta-
A'a, ban wace ka ni don
To baka bari ni sauka ba ɗazu kaya naka sai dai tambayi ka sauka mai gida.
Kuma na baka kai ma nan kai.
A'a, bai ba baka bani ba.
Bari in baku yar sauƙi yadda za ku warware ga problem. On current form na kowa yanzu yan damben Najeriya, both Guruma da Kudu da Arewa, wane ne best? Mu aji waccan tunda waccan muhawara tana son ta kawo problem.
To gaskiya ka so haɗi.
Eh.
Babu wanda a best bayan Alasa. On current form. Babu wanda ya form ɗin Alasa.
Me yasa?
Yanzu.
Me yasa?
Saboda in kana magana ba a faɗuwa. Ya daɗe ga dambe bai faɗi. Kuma Alasan yanzu in an yi magana ta da kowa, da kowa za a ga cewa shi adda nasara. Don shi adda lokaci.
Haka.
Babu magana ta Allah. Kowa zai dambe da Alasan yanzu ya san don zai dambe.
Gaskiya ne.
Don yanzu yadda aka rena a Garkuwa, ba a rena Alasan. Amma in ka ce on current form, babu kamar Alasan.
Eh, shi ne. Ka yarda?
Eh, ni zan sai na yi da magana ta ɗazu ne ni.
Wace
Ni in magana za ka yi, menene abinda za ka faɗi wa?
Abinda aka ce ga maudu'in da za mu zo mu tattauna. Da mai gida ya magana sai da ya sauka.
A'a, na baka mun kare wannan.
Ni magana da nake ba ma ita ce zan yi ba, ba ita ce.
Ni ce faɗi magana kana baka.
Yawwa. Na ce ma ba kowa ke iya zuwa ya kama Ali Kanin Bello ba a yanzu.
To saboda mi shi abu wace hujja?
Dalili kuwa shine saboda kowa ya san ba kowa ke yi ma Ali Kanin Bello ba.
Saboda mi ba yi mai?
Jaruntaka. Ayya.
A'a, shi a debate wa.
Saboda
Jawabi haka aji muke.
Jaruntaka ce ko me?
Saboda mi abba iya kama shi? An sami.
Saboda mi ba?
Saboda ni abba kama shi.
Saboda ƙarhin shi da jaruntaka shi.
Ita ce sa ba a kama shi.
Sannan kuma Ali Kanin Bello babu wanda zai ce yana jin tsoron dambe, ni ina da wannan. Sannan Garkuwar Cindo da yake magana yanzu, a yanzu zaman da ake, Garkuwar Cindo ba kira ne wani dan dambe. Saboda zaɓen dambe yake.
Me yasa kace zaɓen dambe?
Saboda bai dambe in ba a sa mai kuɗi ba.
To shi a quality na zama bai ba.
Ba shi ba ne ba. Duk wanda duk wanda ke dambe ba gama ba.
To jama'a, saurara ni ka ja. Saurara ni maka bayani. Tsaya mana yi maka bayani. Abinda nace ma Garkuwa. Ni kai ka gane ni wannan ba aji ba ne. Ni lecturer ne shekara 12.
To.
Yan kallon ga da ka kallon mu ba ɗalibai ba ne.
Haka.
Abinda muke yi kawai analysis. Kai faɗi abu in soke.
Wannan
In faɗi abu ka soke. Shine muke yi, ba bayani ba. Babu duk waɗanda da haka magana su sun yi ka sanin dambe. Sannan yanzu kai tsaya in faɗa maka.
Qualities ɗinsu ne Quality ɗin Ali Kanin Bello.
Tsaya ka ji a cewa ka yi.
Da sai bari in gama ka ji me na faɗa.
Tsaya ka ji ai da ka faɗi na Garkuwa.
Amma
Bari in kare ka.
To.
Na ce ma Garkuwa mu da ni da ɗan Liti mun kai magana akan Garkuwa.
Na'am.
Shi na faɗa. Sai ni zauna da Garkuwa ce kai Garkuwa. Ni ce wai me yasa kaka cewa baka dambe? Sai an azama kuɗi ya ce sarkin ke. Ya ce duk Najeriya babu wanda ya shi wahala ga dambe. To wannan wahalar da ya can ita hadda sunan nan. To haka shi bai da wani abin da ya rage wanda zai proving wani ya iya. Amma in an samu kuɗi zai yi don ya umfana. To ka ji amsa da ya bani. Ka fahimce ni?
Haka.
To go ahead.
To yanzu ina son in bambanta ma Bari in bambanta ma.
Bari in kammala. Bari in kammala.
To.
Jaruntaka ta sa ba kowa ke iya zuwa kama Ali Kanin Bello ba. Sannan Ali Kanin Bello ni na tabbatar bai tsoron dambe.
Kwanakin nan ba da jimawa ba, duk ƙanƙantar yaro ya kama Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello yana yi. Bai zaɓen dambe, yana yi. Direba ya zo ba da jimawa ba, kwanaki 3 zuwa nawa, zuwa dai sati 2 haka. Ba ɗan dambe ne ba, ya zo ya ce dambe zai yi kuma da Ali Kanin Bello zai yi. Ali Kanin Bello ya bashi dambe. Aka yi damben, kowa ya gani. An samu Garkuwar Cindo dambe da Autan Mamman ranar ajon Ramadan. Aka yi sanarwa duk duniya ta ji. Sahiya ta waye an shigo hili ba ga Garkuwar Cindo ba.
Babu lalura.
Yana ina?
Babu lalura.
Ya hito, ya hito ya yi bayani. Babu wanda guda da ya ya yi bayanin cewa Garkuwar Cindo ya kawo uzuri kaza, tserewa ya je Katsina kuma na gan shi.
Kaga ka shiga yanzu, ka Ina so in faɗa maka. Tsaya, tsaya.
Sauka ko?
Tsaya. Shamsu, tsaya, ina da magana.
Ka mai gida.
Akwai hurumin da ba naka ba.
Wane ne hurumi?
Kamar irin wagga magana. Shi bai san dalilin ta ba, kuma bai san wata take ba. Mai gidan dambe shi ya kamata a ce ya ba da wannan ansa. Kai baka cikin 'yan dambe, baka magana da 'yan dambe. Yanzu ni na san dalilin da yasa ba a yi damben nan ba wallahi. Amma kaga kai baka sani ba, kuma ba daidai ba ne mu to ga 'yan wani.
Gaskiya ne.
Amma ni abin da nika faɗa maka kai, idan kai ka ce ka yi dambe, ka san dambe. Na baka misali da Messi da Ronaldo. Shi Ali, Allah ya yi mai muruba ta jiki da ƙarfi, amma ba ta dambe ba. I challenge Ali, ba kai nake ba, ni wagga magana ba kai zaka ba ansa.
Ba ma ita
ba ni zan yi ba, ni Ali nika so in faɗa maka cewa Ali bai da dambe. Ali dai na da hankuri. Babu yaron da ya faɗi ya samu matsaloli a dambe kamar Ali inda an kai to. Amma da ya hankuri, kaga gashi na ya dawo yana ta overcoming.
Ƙwarai da gaske.
Kuma duk wanda ya mai sai da ya rama.
Gaskiya ne.
Akwai maganar da bai kamata ni in faɗi ba.
Gaskiya ne.
Saboda ni da su muna yi.
Gaskiya ne.
You understand? Amma abin da mu muke magana, wane ne adda quality? Yanzu kaga duk inda an ka ce maka, in ka shigo ga gidan dambe mutum 10 na iya dambe da kai. Kai ko in ka shigo mutum guda zai dambe da kai. To ai kaga wanda ka yi da mutum 10 ya yi da wanda ka yi da mutum guda.
Gaskiya ne.
Ba don to ga Baba Dan Moyi nan. Ga ubanmu nan ga dambe. Tsaya, tsaya mana.
Ali, ƙyale shi din da ake ba haka ɗaya aka sa aka ƙyale shi.
Me yasa aka ƙyale shi?
Bala'in shi ne. Zan baka misali da Dogon Kyallu. Junior Ramadan ya mai kisa biyu. Dogon Kyallu duk wani girma da wani abu da ake dibi ga Ali Kanin Bello bai da shi.
Bai buge Ali Kanin Bello final ya ci mota ba.
Ya buge shi.
Ba shi bai ci sarauta ba.
Ali, Alasan ya buge Dogon Kyallu.
A'a, na ce Ka koma, ka koma, tsaya mana. Koma ka tambayi Dogon Kyallu. Tsaya ka jiya.
Bai da quality din da Ali yake da su.
A'a, Dogon Kyallu yana bin Ali kisa ya hi biyat.
Mu dawo Mu dawo kan magana dai.
Nan cikin gidan. An tada Dogo Mai Takwasara nan. Junior Ramadan ya zo ya mace shi nan.
Baba na da magana.
Akan sai yayi dambe da shi.
Allah, ni a Junior Ramadan na magana dambe.
Eh, baba, mi an magana ka?
Abin da magana ta. Ai wuta wuta buge Ali Kanin Bello ko?
To mi ya wuta wuta?
Bahagon Dan Mara buge Ali Kanin Bello.
Ya buge shi, baba.
To kuma Shagon Abdun Tunga ya ci mota gare shi ko?
To ya ci.
To ana cewa wai sai wani babba, sai wanda ka buge kai.
Kai kana ta magana bugewa.
A'a.
Bari in kawo
A'a, ni ai magana da nake ba ita ba, ba wannan magana
Kai magana. Bambanta muna.
Ali Kanin Bello da Garkuwa kamar yadda kai in wanga context ɗin da ka ɗauko.
To shi nika so.
Ronaldo da Messi, shi natural gifted ne. Shi kuma Ronaldo artificial ne.
Na yadda. A'a, achiever ne.
Eh, achiever, amma artificial saboda shi training.
To
Ana cewa ai akwai ai yanzu.
In ka ce artificial da Turanci, kamar abin da babu ka kawo shi. In ka ce achiever ne Ko kuma hard working player ne.
Yawwa, akwai dibo. Misali, Sauraron ni in yi bayani ka gane.
Ya sai ka yi da wannan word of artificial.
Akwai dalilin da yasa ne amfani da shi.
Ba shi Artificial bai shigo ga, a'a.
Yi haƙuri.
Turanci ne wallahi.
Yi haƙuri, na san abin da yake nufi.
To.
Ai ba gaban zani faɗe shi ba.
Faɗi.
Abin da babu shi gare ka, ka ƙara shi, ya zama artificial gare ka. Misali, diba, saurara ka ji mana.
Dambe ne ake magana.
A'a, muna magana ƙwallo ne nake gaya maka da ka kawo bambancin Messi da Ronaldo.
Training.
Shi Messi natural gifted ne.
To shi wa shi?
Babu. Shi Ronaldo ba iri ba dun da hard work da ya ƙara da shi ba.
Determination
Da bai ma matching din Messi ba.
To you have said it all. I only want
To shine nika so yan kallo su gane.
To.
Shi a bambanci tsakanin Garkuwar Cindo, shi natural gifted ɗan dambe ne.
To alhamdulillah.
Shi kuma hard work ɗin Ali Kanin Bello shi yasa ya matching ɗin Garkuwar Cindo.
Ka ji wanda nace ba, nace maka hankuri.
Ka fahimci yadda lamarin yake yanzu ko?
To ka ji magana da
Magana ita ce akan hanya ne
To, bari mu yi ina so in kalubalance ka akan wata magana.
To na ji daɗin da ka gyara ga matsala.
Yawa.
Wannan abin da ka faɗi ban da objection.
To madalla, akwai magana da kai na ce maka on current form.
Ai, ka ji na faɗi to.
Sai ka ce Alhassan.
Su kuma mutane suna ganin a wannan kadami cewa a duk wani quality na Alasan, Dogon Dogo ya maci ne. Me yasa kai rating din Alasan over Dogon Dogo a wannan?
To shi Dogon Dogo, jama'a ku fahimce ni, kada in yi magana ku ɗauki muna wani abu da ma mata ne.
Amma muna sawa kowa adalci shi yasa eh.
Ita nika supporting yau. Dogon Dogo bai da quality Alasan.
Me ke ga Alasan wanda Dogon Dogo bai da shi?
Ga dambe da wasu. Dogon Dogo is only good at attacking Alasan. Amma when you give Dogon Dogo a chance to others, zaka ga laxity in him. Yanzu bari in baka misali. An yi Dambe Warriors a Maraban Yanya.
Gaskiya ne.
An ka ce za a yi dambe da Alasan da Ali. Lokacin bai kuka haka ba.
Wannan gaskiya ne.
Babu abin da Ali bai shiga ya faɗi ba, Bello wane, menene menene, komi ya faɗi. Kuma on serious note an kai wannan damben. Babu magana wani arewa, kowa na iya kashe wani garin. Amma saboda determination na wannan yaro, he couldn't look at Ali as matsayin ma wani babba. He went ahead and defeated him.
Ya buge shi, wannan gaskiya ne.
Sadda an kai Dambe Warriors a Katsina, duk wanda ka kallon dambe ya tausaya ma yaron nan against Dogo Mai Takwasara. You understand? And yaron nan couldn't believe cewa akwai wani Dogo. He only believe wasa za ana shi, kuma he went and defeated Dogo. Sadda an ka haɗa shi da Dogon Kyallu, comparison in the nature da komi are not the same.
Zai a notice.
Amma yaron nan believe, okay, I can do it.
Zai iya.
And he has done it.
Wannan gaskiya ne.
Kuma bayan waɗanda sun ka wuce, ai duk waɗanga team B da muka faɗi, duk waɗanda ka dambe yanzu, sannan wahalar da Alasa ya sha, Dogon Dogo bai sha ta ba ta dambe. Tun su Alin ba ta isa ka tuna final ɗin Alin ba ta isa ka.
Ƙwarai da gaske.
Duk wanda adda wani record wanda ka ganin babbana, in dai zai fesa yaro nan sai da lalata mai.
Gaskiya ne.
Dogon Dogo is just a startup player.
Gaskiya ne.
He's just coming up.
To.
Don yanzu ga final nan za su yi Argungu. Kai ko Gurmaɗa kake ko arewa kake, sai dai ka ce naka, amma ƙarya kake ka ce ga inda ta yi. Amma sadda zai dambe da Kosilaye, 85% of supporters a sun yarda da cewa shi zai ci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
You understand?
To.
This is my reasons.
Ka yarda cewa Alhassan shine ya hi Dogon Dogo a gaban gari?
To ni riƙa min ne kawai an kai na.
To.
Yawa, saboda dama ni na daɗe yana
In ka yarda ba sai ka mana bayani ba.
In ka yarda to
Kuma cewa in dai ana magana dambe ne, duniya yanzu babu kamar Alasan.
To za mu tsallaka ta.
Magana ta ce dama Rika min ne aka yi.
Ka san kai matsalar ka. Kai ka san ba matsala, ni ba matsala maka ni gaskiya ne muke.
Mun kare da team A. Mun kare da team A. Yanzu ni future na damben gargajiya a Najeriya, ranka ya daɗe, shine team B.
Yes.
Ni kawai ga nawa a sashe nake gani. Kamar team B ɗin nan su ne ke riƙe da future ɗin dambe. In sun lalace, sun yi ƙasa, dambe ya lalace.
Wallahi su a riƙe da ita. Kuma wallahi zan gaya maka, idan mun ka dawo azumi, wallahi duk suwan ga Alasan da in ba su yi annaya ba, sai mun ba harkar dambe da su. Time ɗin su is about to go. Yanzu nan Sakkwato ɗai, wallahi akwai yaro ya kai takwas, wallahi in an ka samu su ido, wallahi are enough to take care duk problem ɗin dambe a Najeriya. A arewa ma, a Jamus, ban ce ma wai a Gurmaɗa ba, su rabu da su, su university ce.
Su university.
Akwai kowace department, kowane department akwai su. Gurmaɗa tasha ce, lodin ko ina suna da.
To.
You understand?
Gaskiya.
Arewa ma da aka gani ba ta da, to ko a nan, wallahi with just a little time za ka gane. Kuma dambe na da zan yi na mota bayan sallah 2026, wanda za mu sake wa mai girma gwamna, duk su Alasan ba su ciki, duk su Bahagon Zayano in shi su, duk wani wanda kaka gani non palace, wala a sai kuma za a yi dambe kuma da yan dambe kuma su koma su yi rasu.
Kuma za su baku abin da kuka buƙata.
Wallahi satisfaction ɗin da muka so za mu ba su.
Yanzu muka duba team B ɗin nan. A taƙaice, tun da kaga lokacin da aka ɗiba muna ya kawo jiki. Wane ne holding future na team B a ɓangaren Gurma, ɓangaren ka inda ake tattauna?
Wanda adda fito.
Eh, wanda kake ganin zai karyin wannan.
To ai ba mutum guda ba ne shi.
To ba mu misali ko biyu ko
Mu ɗauki Shagon Jango, mu ɗauki Bahagon Umaru, mu ɗauki Bahagon Bahagon.
Kana ganin su ne future na Gurma Na gani.
Waɗannan ya kaga abin da ya faru a Birnin Kebbi. To ka koma ka kalli waɗannan su 12 na a Birnin Kebbi. Su ne future na dambe a Najeriya. Both arewa da Gurma. Kuma waɗanga yaran su 12 za a za musu mota babba.
Wa'anga wa'anda suka yi wasa a Birnin Kebbi wanda ka je da su.
Waɗanga da na yi a Birnin Kebbi, waɗanga da ni tahi da su sun kai wasa tsakanin Sokoto State da Kebbi State. Su za mu azama mota su 12 su zo su dambe. Ina kaga dai ai babu waɗanga yaran ciki ko?
Gaskiya ne.
Babu waɗanga manyan musulun ciki ko? To bari ka ga abin da
Wa kuke da su kuke ganin cewa su kuma su ne future na ɓangaren Jamus ɓangaren?
To, akwai ni dai yana akwai Dogon Ɗan Tagayi, akwai Bahagon Ramadan, akwai Ayi Kullun ciki. Zan iya sanyo hadda aljanin Bahagon Nasarawa da Lissilaka.
Uku aka ce. To, kai su a hudun da ake ganin suke karyin ɓangaren Jamus.
Sosai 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 sosai.
Na'am.
Ba ma kuma wai sai gaba ba, tun yanzu sun fara yi.
Zan yi ma tambaya ta ƙarshe kafin mu kai ga ciyaman ya rufe.
Na'am.
Wane ne kake ganin a 2026 ɗin nan za mu shiga zai zama breakthrough, dan wasan da kake ganin cewa zai hito?
A dakata.
Eh.
In ya ba da ansa ga ta arewa, na bashi 10,000 kyauta.
Ba shi yan magana.
A'a, a'a.
Ai wagga kyauta ce, ba challenging ɗin kai ba.
Breakthrough ya ce ma.
Wanda kake ganin cewa zai hito.
Breakthrough ya ce ma. Yes, 2026 Shine figure. To, ai kowace shekara ana haka nan.
Ya yi leading ɗin Jamus. Ai hasashe ne.
Yanzu ƙwallo ba haka nan ba, ba ana ɗaukowa daga fida ba a ce kai kalli wanga
Yanzu kamar Arsenal sai ka ce akwai Max Dowman, akwai Nwaneri.
To, ni dai Dogon Ɗan Tagaye ne.
To.
Me yasa kai rating din shi bisa ga sauran?
Yana bige-bigen shi kwanan baya. Wanda abin da yasa jiya an yi dambe tsakanin Sadiq da Autan Yadda ya kaga yadda dambe ya kasance. Amma shekaran jiya damben da aka yi da Dogon Ɗan Tagaye da shi da Autan Yadda, za ka ga dambe ne wanda aka yi wanda aka kira dambe. Amma surely kaga je wallahi nawa ne Sadiq shi ya nemi a raba damben na bashi haka. Amma shi Dogon Ɗan Tagaye bai wannan raki ba. Sannan yau na amshi waya, ka amshi waya ta hadari. Duk duniya ban san wanda ake magana ba kamar wannan yaron.
To.
Ka yarda da shi?
Ban yarda ba.
Wa kake ganin zai zama breakthrough dan wasa?
Bahagon Ramadan.
Me yasa?
Hujja ta guda ne.
Shi ba ba establish ba ne ta ko yanzu ko har yanzu akwai wani abu da ake To, me yasa ka zaɓe shi over Dogon Ɗan Tagaye?
Shi wanga A'a, bai kai cikin manya ba. Yanzu Thank you very much. Kaga Dogon Ɗan Tagaye nan yayi evolve through you. Sannan har yanzu Dogon Ɗan Tagaye ba mu kai rating ɗi ne ba. Damben farko da Dogon Ɗan Tagaye wanda aka fara gani, ni statue ne gani. Ni ce in zai na zama nau, ni ce a bashi commitment, a bashi training. He can be anybody. Damben da ya da Autan Yadda shine ɗaya dambe ne na farko duk a Najeriya wanda aka yi rating shi.
Kai ka yarda cewa he perform well?
Very well. Ai kaga ni nace ni na ɗauke shi na mai sai nau. Na saye shi, na saye shi 100,000. Na ce maka a ba yaron nan training, a ba shi commitment, he can be anything. Da shi da Washa da Umaru. Ba haka nace ba? So Bahagon Ramadan, shekaran jiya akwai sadda Abdullahi ya tadda Bahagon Mai Takwasara.
Mai Takwasara. Haka.
Confidently enough, yaron nan zai kama shi. Ni ne hana damben don wasu dalilai. Wannan yaron Bahago Ramadan, wallahi wallahi babu wani yaro in Team B mai determination da confidence na dambe kamata.
Ni Aminu, ka san magana ta ne? Akwai damben mashin da mai gida ce zai yan kwanan baya kaɗan. Wanda Bahagon Ramadan ya yi bayanin cewa shi ba zai shiga wannan.
Autan Mamman na shiga gasa?
Kayya.
A'a, Autan Mamman ba babba bane, yana shiga gasa. The first time in history na Autan Mamman. Shine wanga Ba ɗai suke ba.
Amma Dogon Ɗan Tagaye da ya zo aka ce mai haddasa Dogon Dogo ciki, ya ce duk wanda za a haɗa shi da shi.
Ba kama san wannan ba.
Shi shirye yake zai.
Hungry lion ne shi. Yanzu Dogon Ɗan Tagaye yana tahuwa ne. Ba ka da wani dambe da zaka rating ne bayan na Autan Yabiyar.
To.
Kadiba. Nan ne Na ce ma nan bai yi da Shagon Jango ba.
Ya yi Shagon Jango ya da Bahagon Umar nan. Shagon Jango yanzu shi duk wanda zai A ya dambe da Shagon Jango.
To, ya dai da Umaru, ya buge Umaru.
A ya dambe da Shagon Jango.
Misali ai Umaru ai ba ita ce ba. Umaru is just coming up.
Shagon Jango.
Shi ma is just coming up.
To.
Suna ɗaya na ɗaukakar da ya samu.
Shagon Jango.
To yanzu nan za mu dakata, amma sanarwar da zan yi.
Yanzu kana haɗa Shagon Dambe da Dogon Dogo.
Idan akwai wani ɗan Jamus da yake ganin cewa an yi ina zuwa white washing ɗin Shamsu zai karɓan mai yaƙi amma sai kun je ƙuri'ar yau.
Ba wai ɗan Jamus ba.
A, tsaya.
In kun ka je ƙuri'ar yau, in Shamsu ya yi nasara,
A, to tsaya, tsaya ka ji,
To ya In bai yi nasara ba.
to ana duro. Sai an sake, in bai yi nasara ba to za a kawo wani ɗan Jamus.
Tun nan baka yi min adalci ba.
Mi adalci?
Ya za a yi ka ce wai wanda zai zo ya wanke ni?
A'a, ba wai ina nuhin Ka yi haƙuri.
Idan har baka ci na yau ba.
Wanda bai wanda kai baka iya ba, bai iya ba wallahi.
Kai haƙuri, ba wai na Ka yi haƙuri.
Mahaukaci na bai iya ba. Ina neman wanda ya iya analysis ya san dambe.
Mai gida ne na Mai gida ne duk kalmar da ya ce
Ba hauka ce. Ba hauka ce ba, duk abin da kuka, wallahi wuta ce ya ji a yau. Wallahi wuta ce ya ji. Shine magana.
To mai gida ne Na yaro, babu ruwanku da tsakaninsu. Sannan idan akwai wani dan Jamus, duk inda kake Najeriya, ko ta waya zaka kira, zan haɗa ka da Tambuwal in kana da ƙalubale.
A'a, ka canza Professor Tambuwal.
Professor Tambuwal.
Eh, na masani mai hoshin baki.
Mai fashin baki.
A yawa.
Akan 'yan
Eh, ko ba kude ko ba ka san kudawa sun yi sun yi complain.
Professor Ga professor sharhi kuma.
A'a, ai ka san abin da ya sa.
To gobe in mun zo.
Ni akan Gurma da ni magana.
Eh, kan Gurma
Amma yanzu da kai min magana generally, ai in Shamsu ya faɗi wanda an nashi, wanda an na ƙwarai, na yadda. Yanzu da kace min current form wani ɗauka.
Alasan.
To kaga ka gane ni analysis ne.
Idan akwai mu ba abin da kawai ba musu cin mutunci
ko zagi ko ɗauka an ci zarafi.
Wannan mu muna yi don ilmantar da faɗakarwa ne, a san ina ake, ina za a, ina an kabaru. To a madadin ka kai a Professor Tambuwal, kuma Peace Ambassador na Africa,
Thank you. Da tare da ɗan SS2.
Da kuma
Tare da Wallahi yau ni ne da fita.
Thank you. Thank you.
Har da Allah.
To
Idan za ku
sai Sai gobe yana ga 'yan kallo.
alƙalanci yana ga 'yan kallo.
Ka san me yasa ai?
'Yan kallo Jojan.
Ka san me? Ai bari in gaya ba.
A 'yan kallo ka jojo.
Na yadda. Amma bari in gaya ba wani abu. Wanda ke da shi ke shan shagon ni ga ya kwara 1000.
Ba magana ce. Amma wanda ya san gaskiya, ai na abin da mun ka ce ai gaskiya.
To akwai gaskiya ku
Sannan kana ina.
Ai gaskiya. A ajiye hauka Shamsu.
Yau wutar da na bada. Ai dole dole zai saki sako wasu su zaburo su yau gara.
A, wace wuta muka bai?
Chairman, in akwai wani wanda yake ganin yana da ko yana iya kalubalantar Shamsu ko kai.
Yace ya san dambe. Hauka kenan.
Yau bayan na rufe shi yau.
To ko kai tun yanzu ni na hasan worthy opponent wanda zai zo ya fuskanci ka.
Eh, I like that.
In akwai shi, to ko Sokoto kai ko Zamfara, ka zo ana shirjira ka.
Ko duk inda ake a Najeriya. Professor Tambuwal Najeriya.
Tambuwal Najeriya ka. A madadin ka da sauran mutanen da sun ka taru nan. Ni Alamin Sokoto nake cewa to kowa ya huta lafiya.